Bincike mai ƙarfi ya yi nisa wajejen binciko waɗanda suka ɗauki nauyin zuba ma Nura M Inuwa acid. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai bincike mai zurfi ya yi zurfi sosai, inda aka gano waɗanda wato ake zargi da zuba ma wato M Inuwa acid a lokacin da yake mawaƙi, musamman ma lokacin da yake zamani. Sai dai tuni wa'innan bincike ya yi zurfi, wanda kuma ake zargin wasu daga cikin manyan mawaƙa ne mutum biyu wa'inda ake zargi, sannan kuma akwai wasu wa'inda suke da hannu, musamman ma a cikin Kannywood, wajejen zargin su da zuba ma Nura M Inuwa wannan acid ɗin. To amma sai dai abin da ya ɗaura kai, musamman ma a wannan lokacin, an yi mamaki kuma an yi mamaki sosai ga irin wa'innan mawaƙa wa'inda suka ɗauki nauyin zuba ma M Inuwa wannan acid. Tuni dai dama ake ta ganin cewa akwai dambarwa mai yawa, musamman ma a cikin Kannywood. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa har a wancan lokacin wato mawaƙi Adam A. Zango, wanda aka sani kuma jarumi a cikin Kannywood, tuni dai ya fito yake magana akan cewa dama hulɗar Kannywood akwai hidimomi da babu yafiya a cikinsu. Wannan na ɗaya daga cikin wato kalaman da Adam A. Zango ya faɗi a lokacin da yake bayanai, wanda yake nuna damuwarsa, inda yake magana akan cewa akwai wa'inda ya taimake su amma ba su hito fili suka nuna cewa ya taimake su ba, wanda kuma suna ganin ana cin mutuncin shi, amma babu wanda ya taɓa hitowa fili ya zo ya nemi ya kare shi. Tuni dai ake ganin ya kamata a ce Adam A. Zango ya rufe bakin shi da irin wa'innan kalamai da yake faɗi. To sai dai kuma wasu tuni suka ce a bar shi ya faɗi abin da ke cikin cikin shi, domin kuwa hakan shi ne zai ba shi natsuwa. Wasu kuma na ganin cewa hakan kuskure ne. A haka zalika kuma Aminu J Town shi kanshi ya hito ya ba wa Adam A. Zango haƙuri, inda yake magana akan cewa lallai bai san haka Adam A. Zango yake ba, amma kuma duk bawa wato ɗan adam ajizi ne, saboda haka yana mai baiwa wato Adam A. Zango haƙuri. Wannan duk ya biyo bayan abin da ya faru a Kannywood, domin kuwa Kannywood ɗin ta ɗauka tun bayan da Adam A. Zango ya hito. To sai dai daga bisani kuma sai ga wannan abu da ya fito, wanda ake zargin wasu daga cikin waɗanda suka zuba ma Nura M. Inuwa acid a lokacin da wato yake wato jarumi mawaƙi. Sai dai kuma daga baya, tun bayan da aka zuba ma wato M Inuwa wannan acid ɗin, to M Inuwa tun daga wannan lokacin akwai gurare da dama da ya riƙa ƙaurace mawa, domin gudun kada abin da ya faru da shi ya sake faruwa da shi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Kuma tuni za mu kawo maku sunayen wa'innan mawaƙa da kuma wasu 'yan Kannywood da ake zargi, musamman ma a wannan ɓangaren, wanda hakan na nufin cewa har yanzu ba a samu wa'inda suka furta ainihin sunan wa'inda ake zargin ba.